Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna 'Yar Gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙwace hijabin da Zara ta yi bayan ta gama yi mata cajen 'yan makaranta. Sannan ta kirawo yaran gidansu da suke ƙofar gidan suna wasa ta ce, "Maza ku raka min ita gida a haka, ku haɗa da watsa mata ƙasa kuna yi mata waƙar munafuka mai bakin angulu." Ai ko yara sun samu na yi, take suka fara abin da Zara ta saka su. Da sauri Amina ta bar gurin, su kuma suna bin ta a baya da waƙar da Zara ta koya musu. Kuka Amina ta sa saboda yadda mutane suke binta da kallo, kuma duk wanda ya tambaya ko ya hana yaran, da an ji sunan Zara ake matsawa tare da jan bakinsu su tsuke. "Hegiya munafuka," Zara ta faɗa tana mai da kallonta kan Maman Sadiq da ita ce ta ukun fitowa. Washe baki Maman Sadiq ta tana cewa, "Amarya Zara, katako arziki mai kyau. Allah ya baka zaman lafiya, ka ji yaron kirki." Harara Zara ta zabga mata tana cewa, "Kin ga, babu ruwana da wannan maganganun naki. Don ko yau babu sani babu sabo, caje ki zan yi tsaf ciki da waje, babu kara bare alkunya." Take ƙirjin Maman Sadiq ya fara dukan tara-tara. Mayafinta ta kuma gyarawa tana kame-kame. "Haba Zala, kar mu yi haka da kai. Ke malama, na san fa halinki, ke malama. Na san fa halinki da rashin ɗaukar ƙaddara, don haka wallahi sai na caje ki, za ki bar wajen nan." Ba ta saurari abin da Maman Sadiq ɗin take shirin faɗa ba, ta fige mayafinta da take ta cikuikuyewa a hammata. Tana figewa sai ga wasu kayayyaki sun faɗo. Doguwar riga ce mai shegen kyau wadda kuɗinta zai tasamma 120,000. Sai kuma ƙaramar jaka wadda ita ma za ta kai kusan 50,000. Da sauri su Nadiya da suke gefe suka matso suna kwashe kayan da suka tarwatse a ƙasa, fuskokinsu ɗauke da tsantsar mamaki. Kallon mamaki Zara take wa Maman Sadiq, sannan ta ce, "Na san za a yi haka. Saboda kuɗin wainarki da ba su wuce 5,000 ba, shi ne za ki kwashe min kayan ɗaruruwa. Lallai Maman Sadiq kin taro match, kin taro yaƙin basasa na ƙarshen duniya. Don haka yau ke ma za ki ɗanɗana irin hukuncin Zara. Yau za ki san waye Zara, ai dama ke mutunci na kika sani, ba ki san halina a kanki ba, don haka ki shirya." Tsugunnawa Maman Sadiq ta yi tare da riƙe ƙafafun Zara, hawaye na bin fuskarta, ta ce, "Ka yi haƙuri Zara, ka rufa min asiri, na tuba, na bi ka, na bi Allah, na bi manzo." Tura ta Zara ta yi tana duban su Nadiya tare da cewa, "Yanzu kun gane abin da nake nufi da yin caje? Yanzu na tabbata akwai irinsu suna nan a ciki. Waƙa suna ciki, waƙa Allah idan suka ga hukuncin da zan yi wa Maman Sadiq, su koma su ajiye. Gaskiya Maman Sadiq kin raina min hankali. Yanzu wannan kayan da kika ɗauka ai kin kassara ni. Baƙin cikin 'yan matancin da zan yi kike min tun yanzu. Ba kya son ki ga na fi kowace budurwa a unguwar nan. Idan na tashi 'yan matanci na bayan na dawo. To Allah ƙaryarki ta sha ƙarya, kuma kin kwana da yunwa. Bari yaran nan su dawo ki gani." Nadiya ce ta shiga gidan ta sanar da Mama abin da ke faruwa. Lokaci ɗaya mutanen da suka cika gidan don ganin lefe suka ruɗe. Sai ga shi kowacce ɓarauniya tana mai da kayan da ta ɗiba. Saboda ruɗewa ma a gaban mutane suke ciro kayan daga inda suke ɓoyewa suna maidawa. Mamaki ya kama Mama da su Kaka, su duk suna ina aka yi wannan ta'asar. Kaka ce ta rabka salati tana cewa, "Ashe Zara ta fi mu gaskiya. Yarinya mai hikima da wayo, to Allah ya toni asirinku, kuma kar ku ɗauka kun tsira, wallahi sai na faɗa wa Zara. Nadiya, maza kira min su, kin gane su ko? Ku kuma sauran ku tashi ku tafi, amma babu wadda za ta fita sai mun caje ta." A can ƙofar gida kuwa yaran da Zara ta aika suka raka Amina ne suka dawo. Kallon su ta ce, "Yauwa, aikin ku na kyau. Maza ga wata ku yi mata fiye da abin da kuka yi wa Amina." Dubanta ta dawo da shi kan Maman Sadiq tana cewa, "Ba fa iya shi kenan ba. Akwai hukuncin Zara mai zafi wanda za ki karɓe shi kafin Zara ta tafi." Daga haka ta ba su dama, nan kuwa suka ture Maman Sadiq suna mata waƙar ɓarauniya har da abin da ta sata. Kuka take tana roƙonsu su ƙyale ta, amma ina, sun zagaye ta sun hana ta matsawa ko'ina, tunda ita babu damar raka ta tunda a kusa da gida take.
Cikin gidan suka shiga ita da Hafsa, nan fa suka samu kaka na caje ita da Nadiya. Mama kuwa ta kasa cewa komai don lamarin Zara da kaka azimin ne. Yanzu kuma ba ta da damar hanawa tunda kaka ta shiga lamarin. Yauwa kakata ta kaina, ina sauran ɓarayin da kika kama? Ga su nan 'yar albarka. Duban su Zara ta yi tana cewa kowacce ta zo na caje ta ta bar mana gida. Ai kuwa cikin rawar jiki suka fara tasowa, duk wadda Zara ta caje sai ta hankaɗa ta hanyar waje. Tana cewa fita ɓarauniyar wofi. Da haka suka gama cajen sai gidan ya shiru, don tun farkon lamarin Yarabawa gidan suka gudu don shafawa kansu lafiya. Duk da ba su da tabbacin sun tsira daga tijarar Zara. Maman Sadiq kuwa da rarrafe ta shiga gida tana ihu da tsinewa zuciyar da ta bata wannan gurguwar shawarar. Ga shi yanzu bata san ta inda Zara za ta kuma biyo mata ba. Tsaf ya gama shirinsa ya fito cikin takun nan nasa mai ɗaukar hankali. Ga ƙamshinsa da ya sanar da zuwansa tun kafin ƙarasowarsa. Fuskar nan a sahale, babu yabo babu fallasa. Jafar da Dadi suke falon suka ɗan dube shi, sunkuyar da kai Jafar ya yi a ranshi yana cewa Allah ya kashe ba wannan fitinanniyar. Allah dai ya sa kar ta sa masa hawan jini, duk da cewa ya san halin AB. Ba komai ne yake daɗa shi da ƙasa ba, amma duk da haka sai an yi masa addu'a akan wannan fitinanniyar matar tasa. Maganar Dadi ce ta katse masa tunani. Don Allah Jafar, tunda Allah ya sa tafiyar taku ta matso kusa, ka yi ƙoƙari ku dawo zuwa ranar bikin, kun ga a ranar zai tare da matarsa. Babu daɗi ta tare baya nan. Insha Allahu Dadi, ai tafiyar ba ta jimawa ba ce. A'a, kwana 3 ma za mu iya gamawa. Abin da ya kai mu. Cewar Jafar yana kawar da kansa daga kaucewa kallon da AB yake watsa masa. Shikenan, Allah ya bada sa'a ya dawo da ku lafiya. AB na ƙoƙarin wucewa fat ɗin Ammi sai ga ta ta fito tana cewa yaro na zai tafi. Allah Ubangiji ya kare ka daga dukkan abin ƙi, ya dawo min da kai lafiya. Don alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya suka haɗa baki suka ƙarasa. Daga nan suka wuce har bakin mota suka raka su inda Joshua ke jiran su don wucewa da su filin jirgi. Duk abin da suke Maman Siyam da Siyam ɗin na ɗaki suna leƙen su da jin duk abin da suke faɗa. Ƙwafa mama tai tana cewa za ku ci ƙaniyarku gaba ɗayanku. Ni wallahi har na matsi yarinyar ta tare don ita da ita za mu yi amfani mu kama shi AB ɗin a hannu. Don ta hanyar ta za mu yi amfani da duk maganin da na zo da su. Rungume ta Siyam tai tana cewa yauwa mamana ta kaina, shi yasa nake jin alfahari da ke. Daga haka suka ci gaba da tattauna yadda za su ci uban Zara da wahalar da ita a gidan. Yau saura kwana 2 Zara ta tare, Zara bata taɓa shiga takura irin ta wannan lokacin ba. Saboda yadda mama ta matse ta, duk dabararta a wannan karon ta rasa hanyar fita ta ƙaddamar da rashin jinta na ƙarshe. Mama ta toshe duk wata hanyar fitar ta, kuma duk magiya da kukan taɓarar da za ta yi ba za ta bar ta ba, babu abin da take mata sai banka mata magungunan da bata san na meye ba. Ga wani baƙin turare da kullum sai an yi da gyaran jiki. Sosai mama ta tara kuɗi da gudunmawar da ta samu, ta yi wa Zaran gata ta hanyar haɗo mata magungunan sanyi a shahararren Islamic ɗin nan mai suna Alkutubiyya Islamic, wanda suka ƙware wajen gyara mace ciki da waje. Ana yi gobe za a kai Zara, Mami Zainab ta ƙaraso daga Jalingo, duk Abba ya hana ta, ya ce ta yi zamanta saboda abin zai yi yawa, amma sai ta ƙi. Ƙarshe ma fushi ta saboda abin da ya faɗa ɗin. Saukar ta kenan ta tarar da Zara na rigima da yi wa mama magiyar ta bar ta ta je ta dawo ba za ta jima ba. Da sauri Mami Zainab ta aje jakarta tare da kamo Zara jikinta tana cewa haba Adda. Adda Bilki, me kuma yarinya ta yi ake sa ta kuka? Zainab, ba za ku gane ba. Tunda ku kullum ba ganin laifin Zara kuke ba, ke da kaka. Zara ba ta ji, so take na bata ta fita ta ɗauko magana kafin a kai ta. Tunda Allah ya kawo ki ma, yi sauri ki kira min yayanta. Na gaya masa tunda ni ta ƙi jin maganata. Ko jiya sai da ta jawo abbanta ya bubbuge ta a banza saboda wannan banzan rigimar tata, kullum girma ake ba a san an girma ba. Duban Zara Mami Zainab ta yi wadda ta lafe a jikinta tana jan ajiyar zuciya. Ta ce wai haka ne my love? Au, tambayar ta ma kike? Wato ni na yi ƙarya ita ce za ta faɗa miki gaskiya ko? A'a Adda Bilki, ba haka nake nufi ba.
Cewar Mami Zainab tana dariya, kwafa mama ta yi ta bar su a gurin. Ita ma mamin janye Zara ta yi suka shige ɗaki tana faman rarrashinta. Dole Zara ta haƙura ba don ta haƙuran har cikin ranta ba. Sai don ganin yadda mami take ta lallaɓa ta ga uwar tsaraba da ta kawo mata. Kamar yadda ta saba duk lokacin da ta zo. Washegari suka tashi da hada-hadar tafiyar Zara. A can ɓangaren su AB ma sosai Ammi suke biki na kece raini, danginta Larabawa da dangin Abba Yarbawa duk sun zo, gida ya cika. Tun daga farkon layin za ka shaida cewa ana bikin ɗan dangi. An ci an sha an yi al'adu kala biyu na Larabawa da na Yarbawa, sosai abin ya ƙayatar. Kankace mai social media ta ɗauka, duniya ma ta shaida ana bikin Abraham. Ƙarfe 4 za a zo ɗaukar amarya. Zara na jin haka ta fito daga ɗaki jiki a sanyaye, sai dai tana lura mama ba ta falon ta yi wuf ta fice. Ko waiwaye ba ta yi ba, cikin ikon Allah ta samu ta bar gidan ba tare da kowa ya ganta ba. Ba ta tsaya ko'ina ba sai shagon Maman Sadiq. Maman Sadiq ba ta nan sai yaronta Sadiq da ta bar wa jira ta je ta dawo. Hakan ya yi wa Zara daɗi, don haka ta koma ta kira yara suka yi layi ta shiga jidar kayan Maman Sadiq. Tana raba musu har da su biredi, yara kuwa sai murna suke. Ba ta haƙura ba sai da ta tabbatar ta yi wa Maman Sadiq ɓarna mai kyau wadda za ta sa ta jinyar kwana 2. Sannan ta fice ta bar yaron yana kuka, don shi ma ya san abin da Zara ta yi sai ya sa mamansa ƙaramin hauka. Haka ta koma gida babu wanda ya san ta fita bare a san ɓarnar da ta aikata. Daidai lokacin da ta koma ɗaki Mami Zainab ta shigo neman ta don su shirya ta, lokaci ya kusa. Yadda Zara ta tsaya aka shirya ta lafiya har sai da ya ɗan ba wa Mami mamaki, to amma dai bata tanka ba don kar ta ɓallo ruwa. Idan na ce zan tsaya ba ku labarin irin kyan da Zara ta yi, to tabbas za mu cinye lokaci mai tsayi. Don haka na ba ku dama ku kintata kyau na ƙarshe a ranku. Ƙarfe 4 masu ɗaukar amarya suka zo, a lokacin Abba ya gama yi wa Zara nasiha wadda ta sa ta ta yi laushi kamar dai abin ya shige ta. Sai kuma mama ita ma ta yi nata tare da su sharar ƙwalla. Ɗago kai Zara ta yi ta ce, "Mama, ki daina kuka, ba fa daɗewa zan yi ba. Shi yasa ni ma kika ga ban yi kukan ba. Sannan don Allah mama ki kular min da kayana, don ina dawowa 'yan matanci zan yi na burgewa. Sai na burgewa kowa a unguwar nan, sai ya san Zara ta zama budurwa." Salati kaka ta sa tana cewa, "Wallahi yarinyar nan an yi 'yar ƙaniya. 'Yan matancin me kuma za ki yi ke da aka ɗaura wa aure da igiyoyi uku cif da gwaggwaɓan sadaki?" Tura baki tai tana kallon mama da ta kasa cewa komai. Shi ma Abba bai iya cewa komai ɗin ba. Sai mami da ya kalla ya ce, "Za ku iya tafiya." To sai a lokacin mama ta samu bakin magana da cewa, "Fata na Allah ya ba su haƙurin zama da ke Zara. Kar su kasa jurewa abin da kika faɗa ya tabbata." Kaka ta yi caraf ta ce insha Allahu hakan ba za ta faru ba, bakinta ya sari ɗanyen kashi mai ɗoyi. Hararar kakan tai tana gunguni, daga haka mami ta fice da ita tana ƙunshe dariyar da ke cinta. Tana addu'ar Allah ya sa halin Zara ya tsaya a iya ƙuruciya. Zara fa ko irin ɓoye fuskar nan da ake yi ba ta yi ba, don suna shiga motar ta ɗago kanta ta fara kalle-kalle. A zuciyarta tana cewa bari na ga ta inda aka shiga kar na je na kasa dawowa gida. Ɗan zungurinta Mami Zainab tai tana cewa cikin yin ƙasa da murya, "Haba my love, rufe fuskar mana. Kowace amarya da kunya aka santa." Tura ƙaramin bakinta ta yi tana cewa, "Ni kam mami ai ba auren ƙauna aka yi mini ba. Don Allah ki rabu da ni na ga hanya. Kada idan sun koro ni na kasa zuwa gida." Mami na jin haka ta ja bakinta ta tsuke, al'amarin ɗiyar tata kam sai du'a'i. A haka suka ƙarasa mansion ɗin nasu na su AB, wanda ya sa Zara buɗe baki da ido da hanci tana kallon gidan. Mami ce ta buge bakin tana cewa, "Wallahi Zara idan baki nutsu ba zan tafi na barki, ko shiga gidan ba zan yi ba." "Yi haƙuri mami, na daina. Idan kun tafi na fito na kalli aljannar duniya." "Anya kuwa mami zan iya dawowa gida? Duba fa ki ga irin wannan gida, sai ka ce ba a duniya ba." Da sauri mami ta rufe bakinta ganin sun tsaya a wata kyakkyawar haraba mai tsananin kyau kamar ba wajen ajiye motoci ba. Wata kyakkyawar mata ce wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka san Balarabiya ce ta zo har gaban motar. Ta buɗe musu, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi tana cewa, "Oyoyo my daughter, barkanku da zuwa, sannunku da zuwa." Ta faɗa tana rungume Zara da take ta ƙoƙarin danne halinta.
Don bakinta fal yake da magana. Wato dai shi wannan AB ɗin dama gadon kyau ya shi yasa yake shan ƙamshi kamar wani sarki. Dan dai wannan da alama ko ba mamansa ba ce to jininsa ce. Dan suna kama matuƙa da gaske. Janta da ta ji an yi mutane suna ta buɗa ya sa ta dawo hayyacinta. Wanka aka shiga yi mata da turare ta ko'ina tun kafin su shiga cikin main falon. Wasu al'adu da suke gabatarwa ya sa Zara da Mami da su Nadiya da kaka da su ne 'yan rakiyar amarya ya sa suka tabbatar da cewa sun shigo ahalin Larabawa. Ashe su Zara ba su ga komai ba, don kuwa duk da cewa da mutane a falon sosai hakan bai hana su ganin duniyar da ke cikinsa ba. Da ƙyar suka dinga dauriyar barin ƙauyancinsu a matsayinsu na dangin amarya. Zara ma haka ta dinga dauriya har aka shiga da ita wajen Ammi. Ashe matar da ta taro su ƙanwar Ammi ce. Da sauri Ammi ta kama hannun Zara ta rungume tare da susumbata, daga nan aka shiga hidima kala-kala. Duk motsin da Zara za ta yi idon Mami na kanta wanda suke cike da gargaɗi. Dole ya sa Zara ta nutsu don tana shakkar Mamin saboda ƙaunar da take mata shi ya sa take ɗaga mata ƙafa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.